Da yake ƙarin bayani dangane da wannan sabon mataki na janye tallafin kuɗaɗen tiyatar mata a yayin haihuwa, wato cesarean, ministan kiwon lafiya Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara ya ce abin na da nasaba da tsarin aikin Projet PAPS, wanne ya shafa shekara guda yana ɗaukar ɗawainiyar irin wannan aiki a matsayin na gwaji.
Yannan projen shi ne ke ba da wannan maganin wannan da ake sa mace ta biya, wani wuri jika 220 ne, wani jika 2.5, ya ce ya ɗoki jiha bakwai na ƙasar ga. To yanzu projen ya zo ƙarshen shi, ya tsaye da wannan abun don ya yi bita don ga mutane su kawo rudani, abu ne daban. Waɗanga jiha bakwai da ni maka zance, babu jihar Tillabéri. Ita ko jihar Tillabéri wani proje shi ko ya ɗoka dan ya yi mata shi, to har yanzu bai tsaye da tashi magana ba.
Ministan ya ba da tabbacin cewa tsarin nan na ba da magani kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 na nan daram. Haka kuma za a ci gaba da kula da mata masu juna biyu kyauta kamar yadda gwamnati ta kudurta, wato gratuité de soins.
Duk wadda ta zo da matsala aihuwa, wannan tsari yana nan wanda yake, kyauta ne ake wannan tiyata. In ka ɗoka, duk wata mace da ta zo awon ciki ba ta biyan kodala. Duk wata mace da ta zo awon yaro bayan aihuwa ba ta biyan kodala. Awon yaro bayan ya fara girma don a yi mai shaushawa, a yi mai duk abin da ya kamata, ba ta biyan kodala. Wannan gratuity wadda ake ma yara 1 zuwa shekara 5 tana nan wurinta. Duk wani ciwon kansa, in hoshi ne da ya mata game da kansa, ba ta biyan kodala. Ko ya ci ma ɗauke ta a ƙasar waje, ba ta biyan kodala.
A ranar 31 ga watan nan na Disamba ne tallafin Project PAPS ke zuwa ƙarshe. Sai dai shugabar ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin kiwon lafiya, Hajiya Amina Hashimu, na cewa janye tallafin tiyatar haihuwa a yanayin da mata ke ciki a yau a Nijar wani abu ne da ke buƙatar dogon nazari.
Dama mata suna gudun likita saboda ba su da kuɗi. Yanzu an ce ɗan taimakon da suke sa ma ɗan kuɗin da ke kai suna a taimaka musu aihu su tashi ba tare sun biya wani abu, ko da yake da aka yi dai ana ɗan ba da wani abu. Haɗi dai ne ake na ba da abiyan ana ɗan ba da wai. Amma ita gwamnati tana bakin ƙoƙarin ta domin ta taimaka musu. To nan taimako an ce an ja shi, ka gani ai babban matsala ce. Kenan ya kamata gwamnati ta diba ta gani menene ya kamata ta yi, ta dai waye ma mutane kai, don ba a ja abu haka lokaci guda.
Ainihi gwamnatin marigayi Tanja Mamadu ce ta bullo da tsarin ba da magani kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa, tare da ɗaukar ɗawainiyar matan da ke buƙatar tiyatar haihuwa, da nufin takaita yawan mata da yaran da ke rasuwa a lokacin naƙuda ko kuma bayan haihuwa. Haka kuma dukkan gwamnatocin da suka biyo baya sun ci gaba da mutunta wannan tsari, ko da yake abin na fuskantar tangarɗa saboda yadda wasu likitoci ke gaban kansu, yayin da a wasu lokutan akan zargin gwamnati da rashin biyan bashin magungunan da asibitoci suka bayar a ƙarƙashin wannan tsari.